Wannan a kwaɓe mu a tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, tare da wato malaman da muka saba gayyata a koda yaushe. Yau wato mun samu ɗan nawa ne, ba kuma wani abu ne haka ba. Wato wani lokacin ne komai sai idan Allah ya so abin ke faruwa a kan lokaci. Wato Allah ya so ce a wannan lokaci, daidai wannan lokacin ne wato za mu fara shirin Abu Namu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa kamar yadda za mu fara, wato mu fara a sa'a kuma mu gama wato cikin kwanciyar hankali. Insha Allahu, kamar yadda na faɗa, wato za mu ci gaba ne akan yadda mace za ta mallaki mijinta kashi na uku, saboda mutane da dama suna ta kiran mu akan cewa mu ci gaba domin suna ƙaruwa kuma suna saurara. Idan na ce sautukan da suka zo a makon da suka gabata, wato a cikin kashi 100 dai ba mu saurari kashi 80 ba, saboda mutane suna da buƙata. Sai a bayan fage ne muka yi ƙoƙari mu saurara, saboda wasu sun turo wato sautukan saboda suna buƙatar cewa a taimaka musu. Shi yasa wasu lokutan muke jin wato sautukan a bayan fage domin mu yi ƙoƙari kuma mu ji menene mutane suke buƙata, mu sake wato dawowa kan wannan shiri. Dalilin da ya sa kenan muka sake dawowa kan wannan wato batun yadda mace za ta mallaki mijinta kashi na uku. Insha Allah ina ga cewa zai kasance dai idan muka yi wannan za mu ci gaba da wani abun daban, saboda akwai abubuwa da dama da muke so mu yi. To amma idan kuma muka ce za mu ta'allaka a wannan, to ina ga ba za mu ƙoƙari mu ci, amma mun yi saboda a gaskiya ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa dangane da wannan maudu'in, shi sa muka sake dawowa. To a yau dai muna tare da Malama Aisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sannan kuma muna tare da Hajiya matar sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar yadda muka sani cewa kusan mako 3 kenan muke yadda mace za ta mallaki miji, amma sai muka ga cewa wato sautuka da daman da suke zuwa suna buƙatar cewa mu daɗa wayar musu da kai kan wannan batun. Shi yasa muka sake dawowa, kamar yadda nake faɗa muku ɗazu cewa wato a bayan fage mun saurari wasu sautukan da suka ba mu damar cewa mu sake dawowa, saboda mutane suna buƙatar cewa a yi tattaunawa su, musamman waɗanda suke ɗauke da cutukar wato cutar sanyi. Nake so na yi magana cutar sanyi, rashin ƙarfin mazakuta da rashin samun ni'ima wato a zamantakewar aure. Sautukan da suka fi wato yawa, waɗannan ƙorafe-ƙorafen ne suka yawaita, rashin wato samun ni'ima a zamantakewar aure, maganar zancen cutar sanyi da kuma rashin samun ƙarfin mazakuta ga mazaje. To shi yasa muka ce gwara mu yi ƙoƙari mu dawo, saboda mutane suna buƙata kuma suna sauraron mu. Yau afuwan, akwai waɗanda kuma na manta, akwai waɗanda suka yi maganar cewa su ma suna wato rawar, auren su na rawa saboda maganar nono. Mace nono ta yayi ƙaranci. Wasu mazan suna buƙatar mata waɗanda suke da nonuwa sosai. To amma kuma ya zamanto cewa wannan ita matar tana nan babu nono a ƙirjinta sosai, kuma mijinta yana buƙata, kuma zai iya ya zamo, ai ban san cewa rashin nono na iya ya zama wato makasudin ko rashin zaman lafiya a zamantakewar aure ba. Amma kuma da sauraron mutanen da muke yi kuma mun fuskanci cewa hakan na iya ya zamo cikas a zamantakewar aure, saboda shi wannan mijin yana buƙatar cewa matarsa tana da nono. To ya kamata a ce mu yi ƙoƙari saboda a samu mafita, waɗannan matan su san yadda za su yi su wato su samu nono, ko da yake kowace mace tana da halittanta. To amma dai insha Allahu, kasancewa a nan an yi magana, na ji malamai sun yi magana da dama da suke cewa ko da nonuwar mace na nan ƙanana, akwai wato hanyoyin da ake bi saboda a samu cewa nonon wannan matar ta cika, domin ita ma ta ji daɗin rayuwanta da wato mijinta. Malama Aisha, Ni na ga kamar farkon maganar kenan da za mu yi a gaskiya, saboda mun yi maganar cutar sanyi sosai. To wannan matar na tabbata tana sauraron, ba ita kaɗai ba, suna nan da dama da suke tare da wannan matsalolin, suna buƙatar cewa a ba su bayani akan magana wato yadda za su yi su samu wato nonuwansu ya ciccika sosai.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. To, ya ikhwatal iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun ji game da abubuwan da Maimuna ta yi bayani na mata. To, a gaskiya kam haka ne, waɗansu rashin gyara ne ke sawa. Musamman ma sai ki ga yarinya da ta yi haihuwa ɗaya tana cikin na biyu, sai ki ga mama ya zagwanye, ba gyaran mama, ana sake shi hakan nan.
To Malama Aisha, ba kamar yadda kika ce ko rashin gyara da sauransu, shin ba haihuwa ba ne yake sa wannan wato nonon ta sake, ko kuma yaya ne? Saboda wasu matan ko kuma akwai adadin da mace, tun da yake dai mun san addini ya ce mace tana iya ta shayar shekaru 2. To yau mata suna gudun ma shayar da 'ya'yansu saboda kar wato nonuwansu su faɗi.
Eh,
Kasancewa yau gashi kina ji yadda mace take kukan cewa rashin nonuwa na neman kawo cikas a zamantakewar aurenta.
eh.
Shin waɗannan matan da suke ƙin shayar da 'ya'yansu, ko kuma mu ce idan suka tashi su shayar da 'ya'yansu kawai watanni 6 saboda gudun cewa kar nonuwansu ya faɗi, waɗannan matan suna da laifi ko babu su da laifi, kasancewa ga yanayin da suke ciki mazan ma suna saka su cikin wani hali?
To, a gaskiya suna da laifi. Domin idan muka duba mu mata, kowa da irin halittan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa nononta.
Mm.
Akwai wacce bata haihu ba, za ki tsince ta nononta ya sauka ƙasa saboda yanayin jikinta.
Mm. Sosai jikinta.
Akwai wata kuma ta haihu, nononta yana bin jiki. Ke dai abin duka yana son wato gyara ne.
Mm. Mm.
Ba a so mace a ko da yaushe in dai ba kwanciya zaki ba. Idan kin zo kwanciya ne za ki cire rigar nono, amma in ba kwanciya zaki ba, ana so ya kasance kina da wato rigar nono.
Mm. Mm. Mm.
Domin me yasa? An yi bayani cewa akwai abu kaman a gurin Larabawa wanda muke gani, mu ma mun gwada mun yi amfani da shi.
Mm.
Menene yake sa nonon mace ya wato ya kasance bai faɗi ba ko kuma bai motse ba?
Bai faɗi. Mm.
Domin akwai abubuwa kamar Larabawa suna yawan amfani da ƙwayan da ake cewa hulba.
Mm.
Ƙwayan hulba ana amfani da shi.
Ba.
Idan ana shan shi ko ana dama kunun shi, yana sa mace wato bayan mamanta zai cika, ita kanta in irin ƙwanjaman miyan nan ne, ya domin yana da abin da ake cewa vitamin a ciki, yana sa ta za ta fito ɓulɓul idan ta same shi tana shan shi.
Mm. Mm. Jikinta ma zai cika. Eh. Mm. Mm.
To shi hulba ya ake shan shi? Ana ɗaukan shi, a ɗauke shi a niƙa shi ya zama gari.
Gari. Mm.
Idan ya zama gari, yanzu sai a
Mm. Ya kamata mutane su gani saboda wasu ba su san menene ake kira da hulba ba. Ga mai ƙwayan, sa'annan ga wanda aka niƙa.
eh to eh
Ga mai ƙwayan, sa'annan ga wanda aka niƙa.
ga mai ƙwaya, ga wanda aka niƙa.
Yauwa, ga aka niƙa. Yauwa.
Don kamar da muke ce yana da virtues da yawa, yana da wato aikin da yake yi.
Mm. Ga mai ƙwaya nan.
Na farko a gurin mace, ko da mace goyo take yi, ya kamata ta ringa dama shi tana shan kunu da shi.
Mm. Sa'annan ga wanda aka niƙa. Mm.
Zai sa mamanta yayi ƙarfi kuma zai ba wa yana kawo ruwan mama sosai.
Mm.
Yaro jariri ma idan aka ba shi zai yi. Kun ga a nan yana da mai.
Mm.
Gashi a nan man shi an nuna, ga jariri nan yana shan mama.
Mm.
Gashi nan an nuna jariri yana shan mama.
Mm.
Ga wani a nan man shi na nan kashi kashi.
Mm.
Wannan ita ce ake cewa 'yar Misira.
Ita ce ake cewa 'yar Misira.
'Yar Misira.
Domin akwai masu haɗa man shi da gargajiya kamar 'yan Najeriya suna yi su haɗa da wani mai domin su fitar, amma wannan man shi ne na asali, daga Misira yake zuwa.
Mm. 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 Eh, mun ji akwai wasu malamai a koda yaushe idan suna fatawa irin wato abubuwa haka suna kiran 'yar Misira da 'yar Saudiyya.
Da 'yar Saudiya da 'yar abin nan Pakistan suna nan duka da su habbatu sauda.
Eh. Mm, mm.
To duk matan da take so mamanta yayi, muna yi mata conseil ta samu alkama.
Mm.
Idan ta samu alkama, a niƙa shi ya zama gari, a haɗa shi da hulba.
Mm.
To idan aka haɗa shi da hulba, a ringa dama kunu da shi.
Eh.
A dama kunu da shi. In aka dama kunu da shi ana sha. Yaro ma idan yana sha, ko da mai jego ne lokacin da bata iya cin abinci, yana taimakawa.
Eh. Yana farfaɗar mata da wato.
Sannan gurin mama za ta ɗauki kamar ruwan ɗumi.
Mm.
Kamar in mai jego ne ko ma ba mai jego ba ne, ta sa ruwan ɗumi.
Mm.
Idan ruwa yayi zafi, za ta ɗauko tawul.
Mm. Mm.
Idan ta sa tawul ta jiƙa shi a ruwa.
Mm. Mm.
Idan yayi ɗumi da ɗuminsa kamar dai yanda in mai jego ta haihu ake ya abin nan.
Eh, ake ma.
Yanzu shi ta sa a mamanta, ta dandanna mamanta da shi, ta mammatse mamanta.
Mm. Shi man ɗin ko
Yauwa, ta fara matse mamanta da tawul, tawul mai ɗumi za ta saka a ruwan zafi ta matse mamanta.
da tawo. Mm.
In ta matse mamanta, sannan ta samu shi man hulba.
Mm.
Ta ɗauki yanzu kaɗan ta shafa a kan mamanta duka biyu, sannan ta ɗauki rigar nono ta saka.
Mm. Mm. Sai ta saka. Eh. To ban katse miki ba, akwai wani kuma wanda na ji yadda yake cewa ainihin hulban ma ake tafasawa. Bayan an tafasa hulban, shi ruwan hulban yanzu zata idan yayi ɗan wato limlim, ruwan ɗan yayi ɗan limlim, tana ɗauka idan irin masu ƙananan maman nan ne a ƙirji, wato irin kamar farkon fitowar nan.
Mama. Inde.
Saboda akwai wasu matan gashi mace ce har mace amma babu nono yauwa.
Eh, amma ba mama, haka ne.
To shine yake faɗin cewa wannan idan ta ɗauki wato ainihin hulba, idan ta tafasa, idan shi wannan ruwa in sai yauwa yayi ɗan limlim da shi, za ta ɗauki kamar yadda kika faɗa tawul nan, sai tana tsomawa tana dandanne yauwa, ana matsa maman kuma yauwa daga baya sai ta ɗauki kuma ainihin man hulban kuma sai ta shafa, sai ta ɗauki kuma rigar mama sai ta kuma saka.
Ruwan ɗin ta ringa wanke mama da shi. Ana matsa maman da shi. Eh, kuma yana nan conseil a shafa mai. Man hulba ta shafe maman, rigar nono ta saka.
Ko Malama Amina ma ta yi mini wannan fatawan a gaskiya. To ya kamata da fatan cewa mata sun saurara, saboda a gaskiya ya za a ce wai maganar aure tana
Tana da abin nan.
Na damu.
Kuma ina jawo hankalin maza, kowa ya san cewa wato mata na nan iri-iri, kada ka ƙwallafa wa don wata ko ta yi ma, in Allah bai yi mamanta
yauwa maganar
Eh, ba za ta yi, ba zai yiwu ba.
zai yi mamanta ba zai yiwu ba. Wato kowa da yanayin jikinsa.
jiki.
Kinsa.
Mm.
Domin wata za ta sha hulban ka gama masha Allah tana maka walƙiya, maman nan ya ciccika, bayan ta ma ɗuwawunta ma duk ya ciccika, ka ganta gwanin sha'awa.
Mm. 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 Mm.
Matuƙa domin da akwai vitamin a ciki.
Eh.
Ana ci ko yara ma ana ba su suna sha. Ni na ga akwai ma syrup shi, an yi syrup shi.
Mm. Mm.
Na gani a fatirin wani waɗansu Larabawa Libanese akwai syrup shi wanda suna yana nan idan kana son manya ma suna sha in baka da appetite.
Balarabe.
To hulba yana da abin nan da yawa, yana taimakawa a jikin mata da yawa.
Mm.
Kamar shi ne ma da habbatu sauda.
Mm.
Habbatu sauda wannan baƙin ƙwayan nan gashi nan.
Mm.
Shi ma ana haɗa habbatu sauda da hulba.
Da hulba. Mm.
Shi ma yana da aiki sosai a jiki.
Mm.
Mata, ina ba wa mata shawara da waɗansu tsumi da ka ringa shan tsumi wanda ba shi da asali.
Amfani.
Mm.
Wato ba ka san ma da me aka yi shi ba.
Me aka tsuma ba.
Mun sani itace yana da abin nan.
Mm.
Ba wai muna kashe wa masu
Eh, kasuwa.
Itace kasuwa.
kasuwa ba ne, muna bayyana abin da yake nan abin nan.
Mm.
Domin da ki ɗauki wani abu ki yi amfani da shi a ce miki ki ɗauke da shi, gara kin duƙufa a kan waɗannan shaye-shayen ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Maza ma, namiji ma wanda yake neman buƙata, yake da sha'awa, yake da abin nan, ya samu garin habbatu sauda da hulba ya haɗa, ya zama zai ringa dafa shayi da shi kuma a ƙara da kanumfari.
Mhm.
Su sha in da yamma ne sun yi niyan bukatunsu, uwar gida ta dafa shi sosai ya haɗu ya ji kanumfari.
Mm. Mm.
Malam ya kawo su zuba a kofi, malam zai tafi kada to su duka za su sha.
Su sha su dukkanin su biyu ko dai malam ne kawai zai sha?
Kada ya ci balangon nan shi kaɗai, kada ya ci tsire shi kaɗai a waje, kada ya ci kaza shi kaɗai.
Mm. A kawo dai a
Yauwa, ya
A kawo gida.
ci a gida.
kawo musu su ci kazansu da balangonsu, ta zuba musu shayinsu su
Mm.
Su sha.
sha. Kafin minti 30 dai sun gama ci, Abin da ya biyo baya kuma za su ba da labari insha Allah.
To da fatan ita wannan ko kuma na ce yawa matan sun saurara.
Game da waɗannan abubuwa kenan domin
Kuma a gaskiya kamar yadda Malama Aisha take faɗa, kowace mace na da yadda Allah ya wato ya yi ta. Wata tana da mamanta da yake bin jiki, akwai wata kuma ainihi saboda an san cewa halitta na nan kala-kala.
Halitta ne.
Akwai wasu zaki gani yarinya ce karama, zaki ga maman ya yi tsawo ne ya miƙo, to wannan mama a gaskiya yana da wahalan cewa bai kwanta da wuri ba saboda ya yi tsawo sosai.
Eh, haka ne.
Amma wata kuma zaki gani da shekarunta mama mai bin jiki, to wannan shi yana da wahalan cewa ya faɗi. Ko da ya faɗi ma ba zai irin mummunan faɗuwan da kai zai kalli ƙasa ba.
Eh,
Yauwa, to ya kamata a ce an san da haka, mazaje kuma su yi haƙuri da yanayin da mace
kuma matansu suka kasance domin wani na nan.
domin gaskiya ne kam, domin idan ba mu ba su haƙuri ba, don za ka je ka yi aure baka san wace ce za ka aura ba. Wani lokacin in dai har bazawara ce za ka auro ta, to baka san yadda za ta kasance ba, ko wacce mamarta ke bin jiki ne, mamarta na nan kuma daidai, ko kuma mamarta na nan, to dai dole ne ka yi haƙuri saboda ita ma ai bata same ka yadda kake saurayinka ba, ko ba haka ba ne?
Yadda kake ba haka ne.
Haka ne wannan.
To ya kamata a ce a kula, a yi kuma haƙuri da juna.
A kula sosai, wannan yana da amfani sosai.
Eh.
Larabawa ba sa rabuwa da hulba da habba a cikin gidajensu.
Mm.
Kuma Annabi yana cewa hulba kamar zinare ne.
Mhm.
Wato ana so mu yawaita amfani da shi sosai. Yana da magunguna da yawa.
Mm.
Yana da magunguna da yawa. Mata kuna iya shan shi da madara, kuna iya shan shi da yawu, kuna iya shan shi da abin nan.
Mm. Wato yana da tasiri sosai a jikin ɗan adam.
Eh, ana haɗa shi ma da zuma.
Mm.
Za a iya haɗa shi da zuma,
Ana lasa.
Ina lasa.
ko a haɗa da zuma, a ɗauki wannan rabin cokali, rabin cokali a haɗa, a sa zuma, a zuba ruwan ɗumi a sha.
Mm.
Shi ma yana da kyau ko kamar shayi ko haka aka tafasa yana wanke mara, yana saka ma wato waɗanda ba su haihu ba da izinin Allah in suna yawan amfani da shi yana wanke wa mace mahaifa kuma namiji ma yana wanke mishi ruwan maniyyinsa sai ka ga Allah ya ba su haihuwa ai.
Mhm. Kaman shayi. Masha Allah. To, she ki faɗi yanzu sosai saboda ni kaina ban abin nan ba, ban fahimta ba. Hulban za haɗa da menene?
Da
Habatu sauda.
Da habatu sauda idan aka niƙe za a ɗauki garin wannan, a ɗauki garin wannan cokali, yanzu sai a zuba zuma sai a tafasa shi a sha kamar sha.
habbatu sauda. Eh, da wannan sai a haɗa. Eh, eh, sai a zuba zuma, a haɗa shi da zuma sai a zuba ruwan zafi.
Eh. Zafi oho.
A wato an haɗa wannan da wannan sai a ɗauki ruwan zafi sai a zuba,
Eh, ruwan zafi, eh, kaman
Eh, sai a zuba
sai a
eh, eh, sai a zuba zuma cokali sai a sha.
zuma kuma.
cokali ɗaya na
Eh,
Wannan yana wanke mahaifa,
ci abinci kenan.
yana wanke mahaifa sosai.
sa'an nan kuma yana wanke maniyyi ga maza.
Ga namiji wanda ba shi da ƙwayan maniyyi yana amfani sosai.
Haihuwa.
Saboda haka abu ne da kada mu yi wasa da shi.
Mhm.
Domin sau da yawa akwai waɗansu abu yana da effect, bi ma'ana yana da amfani amma kuma
Mm.
Wa wasa da shi.
muna wasa da shi.
Mm.
Saboda haka yana da amfani sosai.
Mm.
Ina conseiller daga mazan har matan.
Eh. Kuma ina jan hankalin wato waɗanda suke tafiya sayan habatu sauda saboda wasu lokuta za ka je ka sayi habatu sauda ainihi an yi mai haɗi, saboda akwai baƙaƙen masoron nan da wani lokacin za ki gani an dandaka su da ike ainihi habatu sauda ita ma tana da ɗan zafi-zafi, to ainihi baƙar masoro ita ma tana da ɗan zafi-zafi,
Eh, eh,
Zafi zafi.
to sai a haɗa su sai ki gani ba wadda kike buƙatar za a baki ba, sai a baki wanda bai dace ba.
Bai dace ba.
eh, daɗin su abin nan suna nan wanda ya san ɗanɗanon su wanda ana haɗawa, ana haɗawa.
Yauwa. Ga wanda bai, saboda ina magana ga wanda bai sani ba. Yauwa, ana haɗi saboda ni kaina na taɓa gani haɗaɗɗen da aka yi na gane cewa ba mai kyau ɗin ba ne.
Ana haɗawa. Musamman ma iyayenmu su yi haƙuri. Idan na ce iyayenmu ina nufin Kanawa.
Kuma a ko da yaushe ana wa'azi a gaskiya cewa ba kyau.
Domin a Kano kam in kika ce an baki haɗaɗɗe ba zan yi Musa ba.
Musu ba.
Don musamman waɗanda suke yawo a kan hanyar nan, za ki ga mutum ko mace tana da kayanta a kan hanya. Don wani kin saya a kan hanya kin tafi ba za ki iya dawowa da
Dawowa ba.
Na haka ne wannan.
shi ba. Eh, to
Shi ma idan mai tafiya ne ya riga ya
Ya
shi kenan
tafi.
tafi.
ya riga ya sayar ya tafi.
Eh.
Sai kin zo kin yi amfani da shi ki ga ba mai kyau ba ne.
Ba mai kyau ba ne.
Mm.
Saboda haka zai fi kyau ko a ina ne ma ka sayi shi mai ƙwayan. Don kika sayi mai ƙwayan in kika zo in kina so ya Wato ki daka shi da sauri, ki sa a wuta, ki ɗan soya
Mm.
A ɗan
Soya shi.
shi haka.
soya shi.
Eh, in kika soya, in kina da ɗan turmin ƙarfe sai ki daka.
Daddaga.
Eh, ko kuma in a dutse ne ma in kika niƙa shi da sauri zai niƙu. Saboda haka
Yanzu ma akwai sauƙin da aka samu, irin 'yan ƙananan mashin ɗin niƙan nan za ki gani yauwa, wanda za ki niƙa irin abubuwa haka nan da nan nan ki niƙa tashi yauwa.
eh, akwai 'yan ƙananan niƙa wanda yake niƙawa a bushe. Saboda haka mata su yi riƙo da habbatu sauda da
Saurare mu insha Allahu.
Yana da abubuwa da yawa kaɗan da kaɗan dai kafin mu ƙare za mu ɗan kawo waɗansu kuma fayyace shi.
Insha Allah. To Hajiya matar sarki, game da ainihin maganan zancen nono, kin san aka ce kowa ina da nasa fahimta. Malama Aisha ta yi iya bakin ƙoƙarinta, ko ke ma kina da ƙarin bayani akan wannan, ko kuma kin san akwai na taɓa saurara da waɗanda wato suka shahara akan maganan kimiyya, wato ilimin kimiyya da ake wato ainihin shi ta fannin maganan zancen nonuwa da sauransu, yana da ilimi a kai sosai.
Mm.
Muka wato ina ji ana yi mai tambayoyi kamar yadda kika yi magana, ice kowa ina da halittansa. To amma kuma akwai wani lokacin sakaci da mata suke yi inda wato nonuwan take wato faɗuwa.
Lalacewa.
Mm.
Amma ya ce shayar da ɗa baya sa nono yawa yawa.
Baya sa ba wani illa ya ɓaci.
Ya yi bayani a kai, wato an jaddada yi masa tambaya a kai, ya ce shayarwa baya sa nonon mace ya faɗi, amma ya ce rigan nono na saka nonon mace ya faɗi. Mai yasa ya faɗi haka? Don kar a ce a'a na yi magana cewa rigar nono na saka nonon mace ya faɗi. Ya ce akwai rigunan nono waɗanda ba su da ƙarfe da mata suke sakawa.
Mm.
To wannan idan ainihin shi yana ɗaga nono ne. To yayin da kuma kin saka wanda bai da ƙarfen, to yana saka maimako nono ya tsaya, sai ki gani yana ƙoƙarin leƙowa ne ta ƙasa.
Ƙarfe.
Kuma mace ta yi wato ta saurari hakan, duk macen da ta san take da rigar nono da bashi da ƙarfe, ta gwada sakawa, za ta gani cewa nono na ƙoƙarin fitowa da kansa ta ƙasan. To ya kamata a ce duk wani abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu gyara. Sai ki gani a wani lokacin za ki ga ana kiran mace sakado. Sakado menene? Irin jakar nan da muke ratayawa ta baya.
Ko sa a bayan nan.
Yauwa, to menene manufar sakado? Wani lokacin za ki ga mace ta saka rigar nono amma ana ganin sa a wuyarta.
Eh, bi ma'ana mama ya saɓalo ta gaba.
Bai da kyau. Yauwa mama, yauwa mama ya jawo saboda bashi da ƙarfi, igiyan bashi da ƙarfi. Ana so idan ka saka rigar nono, akwai yanayin ma saka rigar nono inda za a yi ƙoƙari wato a sa nono i dawo yadda yake.
Eh, to kuma
Yauwa, ya kamata a ce mata su saurara, idan kika je sayan nono, kar ki sayi wanda igiyan ƙasan nan ya sake, igiyan saman nan ya sake, to ba za ki ji daɗi ba. Gaskiya yana daga cikin abin da yake sa nonuwan mata yake wato suke faɗuwa. To da fatan dai an saurare mu. Yanzu za mu koma, na yi magana akan maganan zancen wato cutar sanyi. An yi maganan, mun ba da fatawa na magungunan sanyi a nan so da dama mun yi magana. To na so na kawo ganyen bambami Saboda akwai waɗanda ba su san menene ake kira ganyen bambami ba, kuma an yi magana amma to ban samu lokaci ba saboda ban samu dai lokaci ba, na
Magana sosai a nan.
Wannan da shi wata
so
Ba mu shina
karo.
sosai.
ba ko da akwai a Najeriya, domin bambami kam mu a nan muka sani.
Yauwa, to ba mamaki akwai a can, amma kuma sunan yauwa ba a san
Amma ba su san ko ba haka ake kira ba.
To,
ko hakan nan ake kira ba. To Hajiya Matan Sarki, za ki ɗan bamu wato
bayani.
fa'idodin bambami, saboda a gaskiya har yanzu akwai waɗanda suke yi mana ƙorafe-ƙorafe akan maganar cutar sanyi da sakewar jikin mace. To muna so ki bamu fa'idodi akan zancen bambami sosai.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Ina ga sai wani makon Allah mai kowa ya so za mu zo da bambami insha Allah.
To amma ba da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Wato
Alaikum salam.
rahmatullahi wa barakatuh.
ita bambami dai da muke ganin ta nan, wato tana da ayyuka da yawa. Zan iya ce wato bambami shi a Hausance dai shine ma kamar za a iya ce da ake cewa wai antibiotic.
Antibiotic.
Wato antibiotic kenan na kaman wato matsayin wato na Hausawa. Domin bambami yana da ayyuka da yawa.
Ko na baƙaƙen fata baki ɗaya.
Eh, na baƙaƙen fata wato zan ce. Domin kin gani na ɗaya bambami idan ainihin mace tana kaman misali kaman ma irin ta haihu nan, za mu soma daga in ta haihun nan. To ana tafasa bambamin nan da shi ake ta sata tana ainihin tsarki da shi. Saboda yana ainihin kama mace. Kamar yanzu kuma idan mace tana da irin su ƙurajen nan da yake na a gaban nan, to ana tafasa bambami ana abin nan amfani da shi.
Wato kamar mu ɗauka misali kamar yanzu ta haihu, irin da ake samu ɗan
Eh, ta haihu wala ko ɗan faso an yi
Ƙuraje
an yi
tsagun nan.
ƙuraje.
fason.
Eh, to sako da wannan da kuma ko da ba ta haihu ma ai akwai ainihin matan da suke da ƙuraje a gaba da yake damun su yana ƙaiƙayi ruwa yauwa.
Cutar sanyi.
To ana iya abin nan tana dinga abin nan da shi tana tsarki da shi. Kai bambami har sha ma ya ana yi. Ana shan ruwan bambami ma a tafasa.
Saboda me ake shan bambami?
Ana shan bambami don saboda kin gani waɗansu abubuwan ƙurajen da kike gani hakan nan yana faruwa wani ta ciki ne, wani ta ciki ne. Wani kuma kamar misali kamar ma wuyan mutum idan kamar yana da don waɗansu ƙuraje sukan fito ma a maƙoshin mutum. To duk ana masa abin nan cewa ya dinga ainihin kuskurewa da bambami. Kamar yanzu kuma idan kana da ma ko irin ƙurarrajin da sukan fito kamar a ce mashashshara, duk bambami yana aiki a kan shi.
Masha Allah.
Eh.
To ni kuma akwai fatawan da na ji a kan zancen bambami, kuma da ainihi ita tana nan da ta ba da bayani sosai a kai, saboda yadda muke faɗin cewa akwai wani lokacin, domin makon da ya gabata kin yi maganar cewa ainihi bambami ina da kyau, saboda akwai wata matar da tana buɗe, kuma wani lokacin miji zai ce yana jin mace a buɗe, amma yauwa kuma tana da ruwa.
Eh. Ruwa, ruwa, tana ruwa.
To amma inda za ta yi tsarki da bambamin za ta samu yauwa.
Eh, yana za ta samu abin nan sosai ma.
To Malama Habiba, kasancewa dai ba ta nan, ta ba da wato ta yi magana ɗan kaɗan dangane da zancen wato bambami, inda wato garaɓasa dai za mu ba mutane, da fatan dai kowa yana saurara.
Eh. Bambami. Na'am. Haka.
Wato ta ce za mu iya mu samu wato lallagowan bambami.
Bambami haka.
Eh, bayan an samu lallagowan bambami, mutum yana da turminsa, kuma turmi a tsaftace, kuma ainihi an san idan aka yanko ganye ina buƙatar cewa a wanke sosai.
Na'am. Haka ya daka. A wanke shi haka ne.
Wani ma kan sa gishiri a wanke shi
Yauwa, ke kuma yauwa a wanke, a saka gishiri a wanke saboda ya kashe
Eh, yauwa don ya kashe wannan ƙwarin da yake ta
don da akwai 'yan
yawa
eh, ƙwarin da suke
ƙanana ƙananan ƙwari.
ƙwari a ciki da wasu ma tsutsotsi, wani lokacin da yake cin yawa.
ma abin nan tsutsotsi haka. Bai rabuwa ma da tsutsa sittin.
To bayan an saka gishiri an wanke an ɗauraye, kuma yanzu sai ka nemi wato turmin kan da ike a tsaftace.
An wanke.
Mun san mata kowa tana da irin 'yan ƙananan turamen nan da yake nan a gida.
Eh, ɗan guntun turmin nan. Eh, haka dai na abin nan na ƙarfe.
Yauwa, a zauna a cusa sosai,
A daka.
Niƙa shi.
yauwa, a daka a daka a daka. Idan wato mun san cewa aka daka ina fito da ruwa sosai.
Yana fitowa da ruwa haka ne.
To yar uwa sai ta nemi compress, to ban san yadda ake kiransa da English ba.
Eh.
Yauwa, yar uwa sai ta nemi compress. Idan ta nemi compress za ta yanka, da yake compress yana da girma sosai, za ta yanka shi wato kashi huɗu.
Eh, yana da girma haka. Wai haka.
Yanzu shi kashi ɗayan sai ta ɗauki lallagowan abin nan bambamin sai ta saka.
Shi bambami. Bambami.
Amma kafin yar uwa fa ta yi ta wanke hannunta, saboda mun yi magana a nan cewa
Da kyau su kuma wanke hannun nan.
Wani
hannayenmu
Duk abin da za ka
ma
na ɗauke
yi.
abin yana sa infection.
da yawa da cuta. Yawa, ta wanke hannayenta sosai, sai ta ɗauki wannan lallagowan bambamin sai ta saka cikin compress, sai ta ɗauka sai ta yi ɗauke da shi.
Haka. Sai ta ɗauke da shi haka ne.
Wannan ga matar da take buɗe ne.
Dai haka wanda take buɗe ne.
Yauwa, To insha Allahu da wacce take zuban ruwa, baki da damar, ba ma sai kin cire da kanki ba.
Haka ne, a ta gama. Insha Allahu.
Yana matsowa yana turo kansa, yana matsowa yana to zaki tsinci ma ya fito da kansa insha Allahu.
Haka ne. Da kanshi, haka ne, haka ne.
To yadda dai malaman ta gaya mana kenan.
Haka ne.
To da fatan dai kowa ya gamsu, domin muna ƙoƙari saboda a gyara zamantakewar aure ne.
Haka ne. Haka ne.
Shi yasa gashi dai bata nan, amma ta yi ƙoƙari ta ba da wannan fatawa. Na tabbata in Allah ya so ya yarda, idan ta dawo dai za ta zo da turmi, kuma za mu kawo muku lallagowar ainihin kuma a nuna muku dalla-dalla yadda ake yi, saboda wani lokacin wani za ka yi bayani haka ba zai saurara sosai ba.
Haka ne. Da yadda ake yi a gwada yadda za a yi da shi. Haka ne wannan. Eh, bai fahimce ka ba.
Yawa, to Malama Aisha, a gaskiya bayani ne na maganan zamantakewar aure kuma ake ƙoƙari ake magancewa.
To.
Kwanakin baya mun yi maganan wato rashin tsaftan jiki, ko ba haka ba, da muka yi maganar cewa rashin tsafta yana iya isa mace ta yi wari, ƙwarƙwata na fitowa a jikin mace da sauransu. Mun yi bayanai a kai. To ban sani ba ko ke kina da ƙarin bayani a kai, saboda wani lokacin akwai abin da wasu malaman za su faɗa, amma abin da ya sa muke daɗa jaddada, muke daɗa tambaya, saboda akwai wasu, kowa ina da nashi irin saninsa da yake da shi a kai, da kuma ba mamaki za mu buƙata.
Matsala. Haka ne.
Amma in ba haka ba sai dai kawai na wuce, saboda akwai wasu tambayoyi insha Allah. Idan kina da ɗan bayanin da zaki bayar, muna sauraron ki insha Allah.
Eh to, bayani dai mun riga mun ya riga ya gabata.
Mm.
Yaranmu yanzu me yake sa su yake kai abin nan, wato kasalansu da rashin kula da kai
Kasala da rashin kula da kai shine.
Mm.
shine wato kasala.
Kasala.
Idan mace tana da kasala, wato sai ta banzatar da kanta.
Mm.
Domin kasala yakan kai ki, ki zo wani abu ki yi dana shina a lokacin da ya wato abu ya riga ya, ya ci ya ci.
Mm. Ya ci, ya ci, ya ci. Musamman kamar zancen kamfe, musamman a saka wando, matan da ba su tsarkake, wato ya zan faɗa ne, ba tsafta yawa.
Eh, eh, saboda haka mu yawaita ba kula da gaba, ba kula da gaba, ba kula da gaba. 'Ya'yan uwana, mu kula mu ga yanzu da muke kullum idan muka lura a waje duk inda aka kira ni walima ko nasiha ko wani abu ne yanzu a kai muke magana.
An fi kula da jiki. Eh?
Mm.
Yaran yanzu a fiska suke yi,
Haka ne.
Mm.
sai a yi makeup a
A yi kwalliya, eh.
Ai waye.
gyara, a gyara fiska
Za a zuba
Ƙasa na nan.
amma kuma ƙasa
kuma kuɗi fa, kuɗi
Eh mana,
ba abin nan.
ne sosai a
kuɗi
Eh, za ki
makeup nan.
maimakon a zuba a ƙasa.
je ki kashe jaka 10 ko jaka 5 yanzu haka in za a yi aure sai a ce za a yi wa amarya makeup kamar sau biyar haka za ta fito rana kaza, rana kaza,
Amma ba a tuna a gyara mata jiki.
A gyara mata jikinta.
ba a tuna kuma gyara jiki. Saboda haka mu kasance masu gyara jiki ba wai a'a gyara jiki tafiya za ki yi ki je ki wangare wa wata abin nan ki gyara ba, afwan.
Jikin yara. Abin nan a'a.
O'o, ke da kanki akwai abubuwa, akwai shaye-shaye, akwai ciye-ciye wanda ko ke ne ma a gida akwai waɗansu ciye-ciye wanda za ki kinga muna neglige kamar pomme de France nan, kamar pomme de
Mm. Aye sosai tufa.
Kaman kankana.
France nan in mace tana ci, kamar kankana, pastèque da waɗannan abubuwa kai
Mm. Mm. Mm.
A'a, yana da kyau.
mu komo ta gargajiya kun ga riɗi da riɗi da su aya abubuwa ne duka da ake so wato mu ringa cin su a matsayin mu na mata, kuma in za mu ci su mu sarrafa su,
Riɗi. Da abin nan kuma da su aya.
Mm.
mu yi su a sarrafe abin nan mu ringa cin su yana taimakawa.
Mhm.
Don ta wannan ɓangaren kan gaskiya mata mun ci baya musamman ma yaran mu na yanzun nan.
Mm.
Don za ki ga mace ba gyara duka gashi nan dai sai ta tashi a wurin a fiska gashi tayi kyau, in ta tashi a wurin ki ringa jin wani
Eh, amma kuma can
Bashi.
bashi na tashi.
gun hamama yana tasowa. Saboda haka a yi haƙuri dai mu muna faɗa ne domin mu gyara, mu gudu tare mu tsira tare.
Mu tsira tare.
Mm.
Kuma a ko da yaushe ƙofofinmu a buɗe yake,
Buɗe yake.
Mm.
wanda ya zo yake neman shawarar mu za mu ba shi
Sha Allahu.
Insha Allah.
shawara.
Mm.
Kuma akwai waɗanda muke tare da su kamar su malamai mata waɗanda suke bubbuga littattafai wanda muke karantawa gashi nan a hannunmu, waɗanda kamar suke nesa suke Najeriya idan suna buƙata za mu iya mu ba su lambobin waɗannan 'yan uwanmu mata kai tsaye domin su wato ya zamana sun kusance su.
To, eh, mm. Mm, da suke can.
Domin sau da yawa 'yan Najeriya na kiran mu wani sa'in Najeriya Kamaru da nisa domin waɗansu abubuwan magunguna kamar su hulba, su habbatu sauda duk
Mm. Mm.
Duk akwai a can.
yawanci daga Najeriya ake kawo mana.
Daga Najeriya. Oh.
To 'yan Najeriya in kuka tambaye mu waɗansu abubuwa za mu iya mu ba ku, amma saboda yanzu hanyar sadarwa yayi
Yi nisa.
Mm.
wato da yayi muku sauƙi za mu iya mu ba ku lamban waɗannan malaman ɗin domin sun fi kusa da ku.
Da ku can.
Mm.
Masha Allah. Kuma yadda Malama Aisha take magana cewa abubuwa daga Najeriya suke zuwa na wato kamar gyaran jiki da sauransu. Kuma akwai wani bawan Allah da ya yi magana cewa to shi yana tare da matarsa, amma irin ita tana nan a bushen nan, kuma shi ainihinsa yana son mace wacce take jike sosai. To wasu hanyoyi ne za a bi saboda wato a magance wannan matsala? Hajiya Matan Sarki, kina da abin da za ki ke gaya wa wannan bawan Allah?
Eh to, kin san dama akan wannan abin mun yi magana ba kwanakin baya can, in dai ba mu manta ba.
Mm. Mm.
To abin da na bayar shine ta samu ta dinga in ta yi tsarki da ruwan zafi, yanzu sai ta samu man kaɗanya.
Mm. Mm.
Idan ta samu man kaɗanya yanzu ta tsatstsane jikinta duka, yanzu ta samu man kaɗanya sai ta shafa, yanzu sai ta kwanta da shi.
Mhm.
Eh, sai ta kwanta da wannan.
To yanzu idan mijinta ya zo kusantanta da wannan man kaɗanya babu matsala?
Bai da matsala domin saboda kin ga man kaɗanya ainihin sa ma tukunna ma magani ne.
Mhm.
Eh, wato ana magana akan cewa wato za ta yi, to kin san akwai wani lokaci miji baya nan. To kin ga kaman baya nan kama za ta iya ta yi tsarkinta ta abin nan ba, to amma kuma in yana yi bai hana komai.
Mm. Mm. Mhm.
Eh, domin magani ne. Ba ce a tura har can ciki ba, ta shafa dai haka.
Mhm. Mm.
Domin mace na bushe ma ana ba da abin nan cewa wani a sa wani da ake a ce yauwa a dinga shafa.
Da akwai wasu, akwai mai da ake buƙatar cewa eh.
To amma kin ga man kaɗanya nan wannan abu ne wanda mun san shi, abu ne wanda muke muna ci, abu ne kuma wanda bai da
Yana da kauri hakan nan.
Eh, yana da kauri shi.
In kika sa masa hannu bai narkewa.
Bai narkewa.
Wanda kika saka hannu haka kika ga ya narke, ya hannunki ya tafi, to ba man kaɗanya ba ne.
Eh, to ba man kaɗanya ba ne. Domin ainihin man kaɗanya yana da danƙo, kaman bel, mai kyau kenan.
Mai kyau yana nan kaman beurre, ya fi ma beurre abin nan butter ya fi shi abin nan.
Eh, abin nan.
To ban gane ba, kuka ce mai kyau in aka saka hannu baya nutsewa ciki.
Baya lotsewa.
Wato zai lotse amma bai lotsewa daga saka hannu haka.
Amma ba kaman irin daga kaman yayi irin ruwa ruwa sassaken nan ba.
Mm.
Ko man kaɗanya in kika abin nan shi zaki ji shi yana da wani ɗan ƙarni ƙarni ai.
Eh, ana cin shi a baki ba.
Mm.
Ana cin sa a baki ma kuma ana ji zaki ji yana ma kama baki.
Mm.
Man kaɗanya mai kyau.
A Najeriya akwai kuma suna fitarwa da asalin shi.
To saboda akwai wani lokacin zaki gani zaki je ki sayi man kaɗanya, wani lokacin zaki gani yana kama da yana nan ruwan ɗoraya hakan nan, wato
Kai.
Eh,
ɗan jaune haka.
Eh, man kaɗanya kamar yana nan kaman jaune ai.
eh,
To akwai wani man kaɗanyan kuma sai ki gani wanda ake nuna mana ta sashin su Mali da sauransu, zaki gani shi kuma ina nan fari.
wani kuma yana nan fari. Su Burkina Faso, sashin Burkina
Eh.
Shi kuma zaki ga nasu yana nan fari.
Faso, sashin abin nan Benin,
Eh, to yanzu kin ga kaman kuma shashin 'yan abin nan 'yan
sashin Cotonou suma suna da nasu, nasu suma
Eh,
nasu kuma yana da kyau
masu kyau ne.
eh.
shi ma. Kamar irin na su mutanen abin nan ma. Ah, ya suke ya sunan sunan ne. Ta shashin da akwai ma sunansu wallahi ina da wata ƴana ma ita. Irin waɗanda suke da zanen nan, masu zanen nan.
Mm. Bare bari.
Eh, ba shani su bare barin nan. Su ma suna da nasu ai.
Eh, suma suna da shi.
Eh, suna da nasu.
Man kaɗanya yana da amfani sosai.
To amma ni wannan ɗin da na taɓa gani kan shi bai da kauri kamar da kike faɗan nan.
Mm.
Yana nan dai hakan nan amma kika abin nan shi kaman mai yake
Za a iya amfani ma da man kwakwa.
Mm.
amma kuma man kaɗanya ne.
Man kaɗanya ne.
Ana amfani ma da man kwakwa.
To, saboda akwai wani lokaci shi wannan ya ce ina buƙatar mace wacce take jiƙe.
A'a, eh. Eh, za eh.
To wasu matan kuma a cikin dai ƙorafe-ƙorafen da muka saurara, akwai wata baiwar Allah da ta ce ita tai tana nan a bushe.
Na'am, na'am, na'am. Haka.
Yauwa, tana nan a bushe kuma bata san yanayin da za ta yi saboda ko ta samu, domin tana mamakin a cewa mace tana jiƙewa yayin jima'i.
Haka. Eh, haka ne.
Menene za ku iya ku faɗa mata dangane da?
Eh, to yanzu za a iya faɗa mata in ma bata samu man kaɗan, man kwakwa ma ana amfani da shi. Man kwakwan tagaran nan ba wanda ake cin nan ba.
Mm.
Eh, shi ma ana amfani da shi ai.
Mm.
Kuma kai a kwata kai kanka ma za ka iya yin man ɗin ba tare da shi ma ka je nema a kasuwa ba.
Man kwakwa a tagara. Eh, saboda wani lokacin akwai jabu a
Wani ana
Ana haɗawa.
kasuwa ana haɗi, eh.
Yanzu misali idan kika samu in kika goga shi, in kika goga kwakwa, bayan
a nan ma gashi a nan.
Mm.
kin goga kwakwa yanzu kin tace ruwan, yanzu ruwan in she ki saka a tukunya.
Mm.
Yana tafasa, yana tafasa, yana tafasa, ruwan yana ƙara har ya bar miki mai.
Ya ta tafasa. Mai, masha Allah.
Ni kan kaina ina yin nawa na kaina.
Mhm.
Masha Allah.
Masha Allah, to dai gashi ana ta baku garaɓasa a yau.
Eh, kuma abu ne wanda yake muke muna ci.
Ba abu ba ne wanda yake ba san kansu ba, ko a tuna cewa a'a zai iya, ko a lokacin saduwa za ta iya ta yi amfani da shi shafa ba zai komai ba.
Ana amfani da shi, yana da kyau.
To ya
An ana sha ma.
Eh, za ta shafa a gabanta, eh, za ta shafa.
shafawa take a gabanta?
Ana sha ma.
To dai ba dai a can ciki ba dai.
Oh, ba shi ya kai can ciki ai.
Insha Allah. Me gabaki ɗayan kenan.
Eh, gabaki ɗayan ke shi ya kai can.
To Malama Aisha, kika ce akwai wani mai a nan da za a yi amfani da shi bayan man kwakwa, ko dai shi kike nunawa?
Eh to, man kwakwan ɗin ne. Gashi da Larabci suna kiran shi jauzul hindi.
Mm.
Saboda haka za a iya amfani da shi, wannan na ɗan Misira ne.
Na Misira ne, wannan 'yan Misira ne.
Eh, in kuma ba kya iya, kamar da 'yar uwa ta faɗa, ke da kanki kina iya wato yin abin nan ki.
Ta faɗa. Wannan shi nawa ne?
Eh, wannan man abin nan man kwakwa ne.
Eh, shi na ce nawa ne shi?
Ta ce nawa ne?
A to wannan she bayan fage ko?
Eh to, a bayan fage za mu faɗi shi.
Bayan fage, saboda wani lokacin kafin ka zauna, idan baka da lokaci, kafin ka zauna ka goga har ka zo ka tace ga abin nan wanda aka riga aka yi, to zai fi maka sauƙi, masha Allah.
Haka ne. Haka goga tun da yake ga wanda aka riga aka yi. Sai kawai ka yi amfani da shi.
To ita dai wannan 'yar uwa da fatan ta saurara, ko man kwakwa ko man kaɗanya, babu wani mai kuma da dai za a iya yi amfani.
Ko man kaɗanya.
Eh to, akwai su man zaitun ma za ta iya amfani da shi.
Man zaitun ma za ta iya ta yi amfani da shi.
Man habbatu sauda ma duk mayuka ne waɗanda wato suna da amfani effect, wato suna ba su da effet secondaire.
Ba su da yawa wanda za a ce ko zai damu.
Ba su da effet secondaire wanda idan ka sa zai yi eh o'o.
Babu wato abin da zai iya ya cutar da To akwai wani abun da aka taɓa bayarwa, to ban sani ba, saboda kamar ainihin shi lallagowan bambami,
Bambami.
Bambami.
a ce bayan an cusa a haɗa shi da man kaɗanya, musamman ga mata waɗanda wani lokacin suke zubar ruwa
Eh.
Na'am, na'am.
da kuma waɗanda kuma suke nan a matse yauwa. To an ce ana iya a yi ɗauke da wannan, zai ba da wato sauƙin saduwa, shi ma kuma yana maganar cewa yana gusar da shi wannan cutar sanyi.
Eh, zai iya yi to, amma na kamar mace da take na bushe kam ta yi amfani da kuma wannan ai zai daɗa matse ta.
Oh, matan da nake so tana nan a buɗe nake a buɗe, eh, nake faɗa.
Wanda take da abu, eh, wanda take buɗe ba, a wannan kan za ta iya.
Eh.
Don
Mm.
Eh.
saboda kin san abin ba ai don saboda sakewanta ne ai ya kawo har wannan ruwan, ko da yake wani ruwan wani haka na wani halitta ne,
Mm. Mm.
Wani kuma halitta ne fa, ba yanda za a yi abin nan.
wani kuma aka ce kuma ƙazanta ne, wani kuma aka ce ba yadda za a yi.
Kai dai wurin yana so a kula da shi sosai.
Eh, haka.
Yanzu akwai macen da take da halitta ita
A kula da shi.
Eh.
kawai take zuban ruwa
Eh.
Eh.
ba tare da cuta ba, ba tare da komai ba.
Eh, akwai in ba gyara.
In ba gyara.
Abin yana son gyara.
Yana son gyara.
To ai shi ne nake cewa to ba halittan ba ne ai.
Akwai wata malama da na gani kuma yana da kyau kuma a lura.
Ai ba anya kuwa ba akwai abin da kuwa ba za a iya, ba za a magance shi ba kuwa. Ƙazanta ma fa wani yana nan fa.
Ƙazanta na yi, amma wani abin halitta ne tun ana ƙarami, domin mu iyaye wani sa'in muna sake.
Haka ne.
Yana da kyau idan kin haifi 'ya mace ki buɗe gabanta ki dinga gani da tanzanta wurin saka mata kush, wurin abin nan.
Wannan gani da ke haka ne.
A nan za ki ringa gani a inda abu yana shiga ko abu yana
Haka.
Shi ne muka yi magana makon da ya
fitowa ko abin.
Eh.
gabata, muka ce wani lokacin ba ta hanyar tsarki ba ne ko ake cutar da 'ya'ya mata.
Eh, ake cutar da 'ya'ya haka haka duk zai gagara.
Eh, wani sa'in ta hanyar tsarki ne.
Eh.
Yanzu mun iyaye wani sa'i idan muka
Ga abin nan.
Kasancewa yanzu lingerie nan an fi
tashi, yauwa,
Eh.
amfani da shi da a yi wa
Da eh.
ba wala tsarki ba wanke kush, abu
jari da a yi wa yaro. Eh.
Haka ne.
zai iya samuwa a kush ki baki buɗe.
Ba aka sani ba.
Kin ga da da muke amfani da kush kare, idan kika zo wankewa ko wani tash kika gani a kush yayi abin nan ko a kashi, za ki nuna wa iyaye, za su gani, za su ce eh, wannan kashi yana damun ɗa, abu kaza ne yake damun shi, fitsarin shi ya canza kaza ko na sa wa ya.
Kullum kana wanke shi. Za ki wanke. A ga abu kaza. Eh, ke damu kashin bai da kyau. Haka.
To yanzu sans control, ana sakawa ana cirewa, ga ƙazanta da an cire ma ba za a wanke gindin ɗan ƴar da ruwan zafi ba, sai kawai a ɗauki wani
Duk babu. San. Oh wa.
A ɗauki lingerie,
ma a gefe haka
Eh, a lafta.
eh.
ake ajiyewa, a ɗauki lingette a share a share a share kawai a kuma mayar mata da wannan kush. Ya ba za a samu infection ba?
Wani ma tun safiya har yamma ba za a yi yana yaro na ta faman yawo da shi.
Mu ma mu duba mu gani da yaran mu wanda muka ringa sa musu kush.
Allah kuwa kenan.
Yanzu lingette da kush abin nan jetable ya zo, ba a kula da lafiyan 'ya'ya.
Da na yanzu. Aba Allah kuwa.
Dole ne 'ya'ya su tashi da cuta a gaba iri-iri, rashin kulawa.
'Ya'ya su da cuta iri-iri.
Saboda haka
Saboda an yi maganan tsarki. To yau an wayi gari ana wato ba a kula kuma da
eh,
Da batun tsarki.
tsarki.
ba a kula.
Yauwa wata 'yar in za ta yi kashi, za ta yi kashi
Wallahi za a canza kush sau biyu sau uku ba a wanke ba.
Eh, haka ne.
har gabanta kashi zai zo.
Haka ne.
Eh, sai a sa lingette a share.
Amma idan aka cire sai a saka lingerie ne a share a share, ba za a
Haka ne. A share maimako a wanke mata.
Eh, maimakon a wanke
wanke ba.
Eh, da ruwan zafi.
da ruwan ɗumi, kin ga kin yi wa 'yarki kozan wani abu daban a cikin abin nan ta.
Eh, a cikin abin nan ta. Haka ne.
Ana nan tana girma da shi,
Tana girma su da su.
Eh,
tana girma da shi kullum ba a yi.
Da an tafi aure wata 2 a ce aure ya bi
Ya ba za a tashi a wayi gari tsutsa na nan a jikin yaro
eh, wannan ba
jikin mutum ba.
ba.
shakka. Domin mu duba mu ga yanzu yanayin da 'ya'yanmu suke tafiya suke dawowa aure.
A tafi ɗan lokaci kaɗan an dawo.
An dawo.
Idan an dawo ba ma kula da wannan fannin.
Wannan sha'anin o'o.
Yaya 'yana take?
To.
Bari in duba ta kai a kai ta asibiti ko waye.
Don wani namiji sai ce shi dai ya sauƙa ne, bai so kuma
Eh, ba zai faɗi ba.
Eh, zai faɗi ba.
ba zai faɗi menene ba, kuma ba a bibiya.
Mu kuma iyaye ba ma control wannan, sai dai muyi control halin shi ko halinta
Mm.
Eh,
ko a ce bai da hali ko
Mm.
eh, ko ita bata iya kaza wawa ba.
sake abin nan ne, amma ƙasan ɗin ba za mu ɗauke ta mu kai ta mu gani yaya ba.
Ƙasa ba kyau. Ai yana da kyau yaran mutum suna ƙanana wallahi a dinga ƙoƙarin ana nuna musu tarbiyya.
Wannan wajibi ne.
Mm.
Ni na gaya muku ban ɓoye muku ba, ina da abin nan jikanta da shekara 13. Komai nake nuna mata wallahi, komai ta tashi da shi. In ma wani abu ne mata ta tambaye ni ya kaza kaza, wani sa'in in sa mata wa'azi ta
Eh, yana da kyau.
Mm.
ringa ji, ta ringa ji, tana ta ji. To kin ga yaro shi tashi da haka da shi da sani bai zai tashi a bulkancen nan ba.
Mm. Mm.
In ya ga wani abin da ba shi kenan ba zai tambaya. Hira muke da ita kaman ƙawaye.
Mm.
Yaya kaza kaza kaza, eh kazan nan kaza ne, kazan ne, kazan nan kaza ne.
Duk haka yana da kyau, duk yana daga cikin tarbiyya da ake so mu gyara.
Kina ji, yana daga cikin tarbiyya da ake so mu gyara na batun maganar 'ya'yanmu.
Waɗannan al'amarin haka ne, an yi laissez-faire da yawa.
Ba wai mu dinga sassaya musu su kaya, a musu waye waye, wannan ba shi ba ne wallahi.
Mm.
To in muka bi ta wannan abubuwan wallahi zaki ga komai zai yi kyau.
Mm.
To Allah ya shige mana gaba mu saurari rahoto.
Allah komai zai yi kyau. Allah shige mana gaban da ba za mu iya ba Allah iyan mana.
Mm. Adama Ibrahim ya idan da sautuka zaki ya ki sako mana insha Allah. Masu kallo da sauraro dai kuna bibiya ne na tashar Hausa Bakwai, kuma cikin shirin Abu Na Maganin Akwabe Mu. Lambobi na ƙarƙashin wato akwatin TV ɗinku inda za ku ya ku sako mana sautukanku idan kuna buƙatar wato tambaya, ko kuma za ku ya ku yi ƙorafi, ko kuma dai za ku ya ku yi mana ƙarin bayani, saboda ba don mun kasance a wannan tasha ne muka san komai da komai ba. A'a, malamai suna nan da ba mamaki suke bibiyan mu, su ma idan akwai ƙarin bayani suna iya su taimaka mana,
Akwai abin information. Su a ƙaro mana sosai.
Wallahi.
Mu ma za mu ƙaru.
kuma mu ma za mu saurare su insha Allah, saboda mu gudu tare mu tsira tare kamar yadda ake faɗa.
A'a. Mu tsira tare.
Adama Ibrahim, idan da sautuka to muna saurare insha Allah.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, muna godiya da irin gudunmuwar da kuke badawa, mun gode sosai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga jihar Katsina, Kankiya Local Government.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, da fatan kuna lafiya.
Wa alaikum assalam. Alhamdulillah.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku domin yana amfanar da mu sosai. Wallahi wancan satin ne na yi wani tambaya, gashi ya nuna cewa an amsa min kafin ku a zo kan tambaya na sai aka ɗauke mana wuta. Na ce to bari in ƙara maimaita tambayan ko za a samu a amsa min. Ni ne last week nake tambayan ku cewa shekara na kusan 2 da mai gidana kenan har mun haihu, amma ni ban taɓa jin daɗin saduwa ba. Dan na taɓa aure a wani wuri ina da yara uku, sai na je na yi sabon aure. Tun da na yi sabon auren nan ni dai ban taɓa release ba in na sadu da mijina, ban taɓa gamsuwa ba. A haka nan dai shi dai yana jin daɗin shi, yana nuna alama, amma ni sai dai kawai in pretend kamar ina jin daɗi amma bana jin komai. Na ce bari in ƙara maimaita tambayan, ban san ko an amsa wancan satin ba, ba mu da wuta.
To,
Eh, a gaskiya baiwar Allah an amsa tambayan ki wancan mako, amma kasancewa ita wacce ta amsa tambayan ki bata nan, to kya ji na Malama Aisha da kuma na Hajiya Matan Sarki insha Allahu. Saboda gaskiya yana daga cikin abubuwa ma da ake samun tikas, yana daga cikin ƙorafi da wato mata suke yi don mazaje she su biya buƙatunsu ba tare da sun biya wa ita matar buƙatar ta ba. Malama Aisha, menene zaki ake faɗa a ciki?
to akwai ƙorafe-ƙorafe kan da mata suke kawowa daga wannan. A gaskiya maza a yi wa mata adalci.
Mhm.
Domin shi mai gida idan ya zo shi bukatan shi ya kama shi, shi kan shi ya shina. Da ya yi inzali ƙoƙari yake ya sauka, shi nashi ya ƙare bai jiran wani abin nan.
Mhm. Mhm.
To a gaskiya dole ne ka jira matanka ita da kanta ta ce maka ita ma ta gamsu, kai ma ka gamsu. Domin wannan, eh, ya tambaye ta mana, sunna ne wannan abin, ai ba wani tun da an riga an kai ga wannan ya kamata mu gyara.
Ya tambaye ta kenan.
Domin idan ba mu gyara ba sai a tafi kai sai ku cuce ta, kai kanka ka shina. Da ka zo yanzu da a ce idan ka zo in baka yi inzali ba ta ce ka sauka kanta, za ka yi ne? Za ka ce ta shiga maka hakkinta. Saboda haka a ringa jira, a ringa dakata wa mata. Kuma Manzon Allah yana cewa a ayan Alkur'ani ma yake cewa nisa'akum harsul lakum fatu harsakum annashitu wa qaddimu li anfusikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku gabatar da kawunan ku, gabatar wannan ai ka sanar da ita ne. Dole ne a yi wasa ita ma ta ji cewa eh gashi nan ga abu nan zai zo, ita ma domin ta san a ƙarshe ga abin da zai faru. Da yawa maza suna tauye wa mata hakkinsu.
To ya kamata a ringa bar mata su ringa wato wannan suma zuwan abin nan su ya sauko su ji daidai da daidai tukunna a gaskiya kam. To Allahu a'alam, afwan fa.
Hajiya matan sarki, kina da ƙarin bayani?
Eh, to ina da ƙarin bayani akai idan aka ga ta ɓarawo za a ga ta mabi sawu. Waɗansu mazan ɗin idan wannan abin nasu ba tunanin cewa za a yi ɗan wasanni tukunna da mata. Amma kar ku ce ba tsohuwa tana rashin kunya. Abu ne wanda ya kamata dole mu faɗa, ba wani zancen tsufa wannan kullum na faɗa. Dole ne za a yi wasa tukunna. Idan an yi wasa wannan wasan ɗin shine zai gamsar da kai ya gamsar da ita kafin har ku zo wannan shi ki gani wata sa'ili ma shi a lokaci ɗaya ma za ku yi wannan abin nan ɗin. To amma wani waɗansu mazan kuma suna nan su dai ga sunan ne zubar gado.
Eh,
Amma su yi min haƙuri, ba kowane namiji na ce ba fa. Wani namijin shi idan abin ta taso masa in ya zo ya samu ya tsiyaye kawai shikenan, a shikenan ale an barki ke kuma a nan sake.
Agwagwa.
To irin wannan gaskiya ba alheri ba ne. Dole abu ne wanda yake an ce cuɗe ni in cuɗe ka.
Haka ne.
Aha, to shi dalilin da haka ake so a yi wasa sannan kowa ya gamsu, ka gamsu ita ma ta gamsu. A lokacin da za ku tada sha'ani kuma sai ya zamana sha'ani ma in bai zo abin nan ba wani ma nashi na zuwa na na zuwa, haka ake buƙata. Kun gani ba a cuci wannan ba, wannan ba a cuci. Har mafi yawanci kuma mu mata muna da wani abu guda ɗaya. Wani namijin zai zama na shi mai wasa ne mace wata kuma ita kuma a'a ba wannan ba ne na itace ce tana zaune kawai sandandan, ba wani komai, ba wani abin nan, ba wani abin nan.
Itace ce.
To yana da kyau ma ba wani motsi, tana zaune ita kan gani kashe ta zauna kawai gani kashe ni, kuma ba wannan ba ne.
Babu wani motsi.
Dole ita ma ta ji daɗi. Gani kashe ni kawai sangace ka yi kawai ita sukuwanka ka tashi. Ita bata san a'a ya ci a taɓo kaza ba, ya ci a taɓo kaza. Wani namiji ma shi ma haka.
Ya kamata, ya kamata mazan.
Eh, wani abin nan da mazan da mata yanzu maganar ba abin nan ba.
Wadda da ba daidai ba.
Eh, to yanzu ita kuma ba wani kunya abu da ta ce a kaza ko kuma a ita yanzu a ita san me a taɓa sannan wannan abin ya zo zai zama yanzu shi bai sani ba, ita kuma ya ce yanzu ta wanta masa da kai, duk ba wani kunya.
Ko kuma akwai wajen da nake buƙatar ka dinga taɓa. Saboda a gaskiya baiwar Allah ko domin akwai maza da daman da suke maganar cewa idan mace ta je tana bibiyan hakkinta ta fannin saduwa to zaki ja cewa karuwa ce.
Kuma shi kuma kai ya ɗauka wallahi wani abu ne kai ya ɗauka ko eh haka ne, eh sha dinga ce eh karuwa ce, bayan kuma wallahi ba haka ba ne.
Eh.
Mutane saboda haka da mazan da mata yana so a dinga daidaituwa. Inda ana daidaituwa duk wani abubuwa haka nan zai dinga faruwa ba, domin an riga nuna mana komai a cikin Qur'ani.
To. To da fatan dai yar uwa ta gamsu, domin a gaskiya yadda ma ilimin kimiyya yake nuna, kuma na tabbata ma addinin musulunci yayi magana akwai wato wurare da ake buƙatar cewa mace ko namiji ta sani a jikinta cewa wannan waje idan aka taɓa mini yawa yana tayar mini da hankali.
Sha Allah. Yawwa, yana tayar min da hankali. Hankali haka ne.
Haka ma shi kansa namiji ya kamata a ce ya sani. To idan a junanku ku dukkaninku biyu kun san cewa a'a wurare kaza idan muka taɓa wa juna za mu iya mu tada hankalin kuma za mu iya mu tada sha'awar mu, to ina ga da za a samu mafita.
Kale to yawwa, da za a samu kwanciyar hankali.
Yauwa kuma akwai wasannin da ake yi, kuma akwai iyawa gaskiya, saboda akwai salo da dama da ake buƙatar cewa a gwada, saboda ba a waje ne mutum zai je gwada salonsa ba, a cikin gidansa zai gwada.
Haka ne. Da dama. Shi da matansa a cikin ɗaki insha Allah.
Kuma a rijalu qawwamuna ala nisa shi ma yana daga ciki, saboda wasu mazaje a rijalu qawwamuna sai idan ya saka babban gare ya ce yana gyara muya, to ba wannan ba ne.
Anin nisa haka ne. Shi ke ne dinga wani kumburi, ba wannan ba ne wanda zai a nuna
Ya kamata akwai abubuwa da dama don Allah idan ma wani bai iya ba ya tambayi abokinsa ina iya ya wato ya gaya masa.
ya koya ya ake kaza da kyau ma.
To da fatan mun tambaya mun wato amsa tambayan ita wannan baiwar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu iyayena.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanku da warhaka, muna ganin zancen ku yana mana kyau, kuna daɗa gyara mu, Allah dai ya ba da lada.
Amin amin.
Amma iyayena, wannan namijin da ya kawo ƙorafinsa akan matansa, akwai wasa. Akwai wani namijin da shi bai san ya wasa da mace har ta jiƙe ba.
Wannan kam.
Akwai kuma wani da ya san ya yi wasa da mace har ta jiƙe ba shi an nemi wani su man kaɗanya, wani su abin nan ba.
Wannan kam.
Wani da na cin ta ne Wani kuma ba da naci ba ne, namiji bai iya wasa ba. Domin gaskiya mu ma muka haɗu mu ya mu yaran mata muna ɗan wani ɗan maganan mu, wannan ta ce kai ita fa idan aka zo mata ga yanda take yi fa, ga yanda take yi fa. To akwai kuma wani namiji shi da bai san yayi wasa da mace ba, kamar
To wanda bai san haka ba dama shi auratayya duka
Eh.
mace ba,
koya.
Mm.
kamar ya taɓa nonuwanta. Ke ku dai iyayena da abubuwa da yawa kam na yanzu da zai saka mace sha'awa, ba shi ta sa wani abin nan ba. Ɗan uwana da ka kawo ƙorafi, ina roƙonka idan ma ba ka wasa da matarka yanda za ta jiƙe har ka mu'amalance ta yanda kake so ne, ɗan uwana don Allah ka soma.
A gaskiya ne ma.
Domin iyayenmu na babba mu magunguna muna jin daɗi, amma kuma ku dinga taimaka mana da maganan wasa.
Mhm. Mhm.
Wasan nan yana nan très important ga mace.
To wannan kan kin yi ƙoƙari, jazakillahu khairan.
A gaskiya baiwar Allah ta yi magana ka.
Khairan.
Domin kam wasa shine ai mun kawo ayan da ke cewa wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunan ku, bi ma'ana kafin ku san za ku yi jima'i.
Mhm.
Haka ne kamar da kika faɗa, haka ne.
Mm.
Wannan mun ɗan kawo wannan ne domin ya yi ɗan facilitate wato abin nan, domin babu kaman wasa.
Mm.
Ba shakka.
Idan aka yi wasa da ke kamar su taɓa nono da su taɓa inda dai wato ke da kanki ma za ki ce fa taɓa ni ta guri kaza. In ka taɓa ni ta guri kaza na fi abin nan.
Haka ne. Mhm.
Shi ma ya ce miki taɓa ni ta guri kaza.
Shi ma watakila dai shi mijin dai ba wayayye ba ne.
Eh to,
Ba wayayyen ba ne shi sa ai.
Saboda yau na abubuwa da dama, ai akwai abubuwa
akwai abubuwa da daman da ya
Eh, da yake kashe aure fa.
da dama ya za a ce a yau wai namiji bai san inda zai taɓa
koyarwa. Eh to,
Bai
mace har ta
shine nake
sani ba.
abin nan ba.
ce a mu duka da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata, idan aka kai start da za a yi aure ya kamata ya zama akwai formation da seminar da za a yi ce wannan na ma'aurata ne.
Mata. Allah a dinga wayanta musu da kai fa. Ni ba na ce a dinga yi ba, a kafa, a dinga kafa wannan.
Su soma ai.
Projet na nan mun ba insha Allah.
Aha. Allah.
Su soma baki gani a cikin makarantar Alhuda ba suna yi saboda gaskiya ya kamata a ce 'ya'ya, saboda a yau ana kai 'ya'ya, yau za a kai 'ya budurwa idan bata san abu ba hakan zai yi mata, yayi ta ji mata ciwo, domin zai ce tana nan a bushe,
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Eh kuma
Mhm.
ita kuma bai nuna mata hanyoyin da za a bi saboda abun fa a ƙwaƙwalwa ne.
Ya yadda ake yi ba. Na ƙwaƙwalwa ne.
kamar da muke ce ita budurwa ita koya mata ake
Yauwa.
A bata
yi.
Mm.
sani ba.
Eh, budurwa kan ka samu matanka budurwa koya mata kake yi maniyar.
Mm. Ko mata haka ne ba haka ne.
Maniyar na nan iri-iri kuma kwanciya ma na nan iri-iri.
Mhm. Mhm. Yadda ka tashi mata kuma haka za ta zo maka.
Da kakanninmu akwai wani karatu da suke ce kwanciyar tsakar ɗaki.
Tsakar ɗaki haka dai.
To ba kwanciyar tsakar ɗaki za a yi ba, wannan kwanciyar tsakar gado ne.
Tsakar gado ne.
Ya kamata a faɗi ga yanda za a yi.
Mm.
Ke kanki akwai gestan da ya kamata ki yi, ba za ki kwanta kawai haka kamar
Gansansan ba.
Mm.
itace ba. Shi ma kanshi ya nuna wannan duka abu ne da za a yi gamsarwa domin zamantakewar rayuwa yayi kyau.
Mhm. Gaskiya. Yayi kyau haka ne.
Ai shi sa Allah ya ce wa namiji ya auri mata huɗu domin a auren mata huɗun nan zai san ga wanda
Mata huɗu haka ne.
Kowa za ta nuna nata gwanintanta.
Eh, kowa zai gwanintanta.
kowa da yanda take.
Mm.
Kowa da yanda take. Kuma ina abin nan kawai mun faɗi maganar man kaɗanya domin yayi facilitate abin nan mai yiwuwa tana da su ƙaiƙayi su abin nan, babu abin da sunna ya mana umarni da shi kamar miski.
Haka ne. Eh. Tsautsayi su wane waye. Miski.
Mm.
Eh, mazaje sun yi consulting cewa matan da bata amfani da miski da wanda bata take amfani da shi daban suke.
Daban take.
Ni ma kaina da nake a gaban ku nan na ga efe lokacin da muke karanta hadisi ba musamman meye miski ba. Malamin mu yake mana bayani miski a haka har muka samu miski aka zo aka nuna mishi ya ce mana eh to tun da muka soma amfani da miski nan mu kanmu mun ga efen miski. Akwai miski da ake rubuta a cikin miski da hara, akwai wanda yake zuwa daga Saudiya, akwai wanda yake zuwa haɗe da su sabulan shi duka.
Mm.
Wannan duk mun gwada mun ga amfanin shi. Saboda haka wannan kan mu yi haƙuri, mazaje ku ringa gaya wa matanku, ke ma kar ki ji kunya an riga an kai ki gidan aure, abin da ake yi a gadon nan a yi shi a gyara shi ki ji ke ma kin gamsu ke fito kina mijina miji miji ne.
A gyara shi. Mhm. Mhm.
To me yasa iyaye tun kafin yarinya ta je, ko domin yana da nauyi a ce uwa ta zauna tana gaya wa 'yarta Take yi.
Eh, wata har
Ah, wannan wani kwana 3 ma tana kwanciya.
Saboda zuwa ike
ake yi.
Shige maka da kuma
shigewa kai tsaye.
Eh,
Eh?
fakan nan a bata da abin nan.
In gani ba ya kamata wannan ma a dinga yi wa maza magana, saboda akwai wata yarinyar da tsagewa take sai an kai ta asibiti.
Wani ya tsage ma haka tsage. Tsagewa take yi, sai an kai ta asibiti, haka ne.
Mm?
afwan, afwan, yanzu akwai abu ɗaya da da ake mun karanta, lokacin da muke karanta a hadisi, hadisin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan namijin da ya sadu da matansa ko dukkan matan da ta sadu da mijinta, sa'an nan ta zo ta bayyana, bi ma'ana a ranar lahira ta bayyana sirrin mijinta ko ya bayyana sirrin matan shi, a ranar lahira wato Allah zai tashe shi a matsayin mummunan matsayi.
Alaihi wasallam.
Mm.
Don hadisin ɗin yana cikin babu ushrati abin nan nisa, babin zamantakewa.
Cewa aure.
Kun ga da akwai al'adar da ake yi. Yanzu al'adan ɗin ya sa watakila shi ne ya sa 'ya'yanmu suke fanɗarewa hakan nan.
Suka fantsare yanzu.
Mm.
Don aka kai ki amarya budurwa, ana zuwa a duba a ce wai eh ko kin kai abin
Ko kin kai
Eh, yawwa.
nan. Ya zamana iyaye ma ba sa kai miki gara duka,
har a miji ya ba da kyauta har ya zama na ya zaɓe. Mm.
To duk sai an kai, eh, an rage.
sai a rage, sai a rage wani a gida,
Sai idan kin kai
To
sai an yi cewa abin da ake cewa sakawa a zani.
a zani kuma
zani.
To yanzu a masu press a yi mana afuwa da malamanmu suka zo suka nuna mana wannan, suka nuna mana wannan cewa wannan ba, ba daidai ba ne
wannan aka cewa haramun ne. Ba abu mai kyau ba ne.
Mm.
kaza da kaza. To yanzu sai abin shi ya zo ya tsaya. Sai a kai yarinya. Idan aka kai yarinya gidan miji ya kasance cewa idan aka kai yarinya, yana kasancewa wato ba a san ma abin da ya wuce a tsakani ba.
Mm. Eh, ko ta kai ko bata kai ba.
Ita kanta shi kanshi da shi iyayen shi yake zuwa ya faɗa ya ce a zo a duba wance ta kasa saukowa daga gado.
Ba ta da lafiya.
Mm.
Sai a ce ba ta da lafiya ma.
Eh, to yanzu in kika je ma washe gari ma kika je sai ki ganta ido wiki wiki, ba alama ba komai, tas ya tafi.
To yanzu ni Ba komai.
Mm.
A'a, ita kanta ta yi wa kanta ne ta yi waye ne.
Komai da komai.
Mm.
A gaskiya ni kan ina rapproche mu iyaye. Ban san ya za mu yi mu dawo kuma da wannan domin
To yanzu abin da nake faɗa, to na ji.
Yanzu wato Malama Aisha, ke kina so a dawo da wannan al'adan kuma da ake tafiya a je ana duba abin da yake wucewa.
eh, ba wai ana tafiya a je a duba ba.
To yanzu
Mm.
Wato yanzu iyaye domin wato a gaya wa iyaye ko ita yarinya ai ba a bizu da tangarawa ake a fito a bayyana ƙawaye da waye, amma yanzu ya kamata yayi da daddare, da rana man tana kwance yayi.
Mm. Mm.
Wani namiji in ya zo
ya samu shi kenan.
A sati gudan nan dai a wahale
abin nan.
A wahala take.
take.
To yanzu ne abin da nake kira ga iyaye shine guda ɗaya, da kuma malamanmu da suka ce ai wannan haramun ne. To yanzu mu ba hadisi ne, to hadisi ne ya faɗi ba.
Eh, hadisi ne, oh hadisi ne. Akwai al'ada wanda hadisi ya al'ada da wato
Saboda a tanyar rayuwar zamantakewar aure a fito da shi.
Oh, ba a ce tanya ni yanzu magana na da nake yi, wato magana na da nake ni ba game da tanyara wannan ne nake ba.
eh.
Ina magana game da zancen batu maganan kamu hannu da aka ce haramun ne da ake faɗa. To yanzu ku ba kwa jin cewan yanzu abin haramun da 'ya'yanmu suke yi ya fice gaban abin da ake cewa haramun ne. Wata kafin ma ta yi aure za a zuba mata jibi kamar sau nawa.
Eh, akwai projin kuma da yake kuma pardon, akwai da ake cewa ai mace wanda take nan a matsayi ita ne ta kai. Sai yaran mu su yi abu a waje
Mm.
Ehe, a ta amfani da wannan wai a ce ya matse su ko kamar an kai.
lokacin da suka zo sai su sa wani abu ya matse su a gani kamar an yi.
To kun ga duk wannan yayi kyau.
Duk wannan bai yi ba kam.
To kun kin gani ba, duk saboda wani an riga an ce ai wancan abin din ya zama yayin da.
Gaskiya kam a bi hanyar da za mu gyara.
To ku ba kwa ganin cewa yayin yanzu ya zama hallaka ake yi? Wani ya za ta zubar da ciki kamar so uku so nawa, sannan ta tana ɗauka wannan abin don ta matse. To kin matse a duniya, a lahira kuma yaya? Kuma ku ga wannan ba? Ai dole ne za a komo wannan abin dan nan yaso ko ba a tanyara ba, a komo a dinga la'akari da yara don saboda ainihin wannan ke zamana kina cewa ke kina goya ya, bayan kuma uwa ke goya ke baki sani ba, ta riga ta ɓaci tuntuni.
Laifi ne babba kam.
Gaskiya nake gaya miki.
To Allah ya shiryar mana da shi.
Gaskiya yadda
A ko
ana ta kallon ka ido ido, ai ta kai, ai kaza kaza, an Surko miki kunun kanwa
Har da gasasshen nama.
Da gasasshen nama, an yi miki yaji, ka ce mace mai jego an kawo mata.
Haka ai abin nan ne ai.
Jego ne ke wani.
Abin ai yana da kyau ai.
Biki ake.
To ita kaman yanzu kaman for example kin gani a da an yi haka har da gumba akan daka.
Eh.
A ba kawa, a cewa kawa to ba kin ga kawanki ba.
Miji kuma Miji kuma ya miki kyauta.
Ya yi miki Ya yi miki kyauta ba yana da kyau ba. Wannan ma ita ma ta ce tun da yake haka ne ni ma ba zan wasa da kaina ba, ni ma she na yi abin da wance ta yi. To ba haka ba ne, amma an bar abu kawai zubar gado, ya ana duk abin da suka ga dama. Abin nan wai wani wai wayewa, wannan wayewa ne ko hallaka? Hallaka ne kawai.
To yanzu ba ku ga cewa tarbiyyar da da na yau ya bambanta ba?
Da kyau.
Kuma kin san a da yarinya ba a barin ta kara zube ta je hira a waje.
Babu, a gida ne.
Ko ba haka ba, a gida ake zuwa, kuma za a haɗa ki da 'yar uwarki ko kuma da wani ƙaninki yana zaune a wajen.
Da 'yar uwanki. Ƙanwanki, haka ne, haka ne, a gaban shi ake yi.
Yauwa a Yawa, na manta ma, na so akwai wani bidiyon da nake gani, wani malami yake fatawa, yake ce yanzu ike jan kunnen iyaye da a yi hatara, saboda yanzu akwai wani chewing da ake yawo da shi.
Ya taɓa ta ya suka yi.
Yawa, idan yaro ya zo kika bar diyarki wai suna hira, to wannan shingom zai kawo sai ya bata, sai ya ce dan tauna wannan.
To.
To cikin minti, ya ce cikin minti 2 yarinyar nan ta yi bacci.
Ta faɗi bacci. Ta gama da ita.
To kin ga zai iya yawa, na manta na sha'afa ne, amma na zo da wato wannan bidiyon in ya kamata da an ce wato an nuna wannan bidiyo saboda jan hankalin iyaye a yanzu. Don wani lokacin da za ki gani a cikin abin sha ake sakawa yarinya.
Eh, haka dai.
Yau a yi abin da aka ga dama a yi da ita, yau sannan kuma a
A yaudare ta.
Shirye-shiryen ku. Don Allah ina da tambaya ne, ina so a gaya min yadda zan yi in magance. Akwai abun da yake fito min a gabana, wani farin ruwa mai yauƙi haka kamar majina, kuma ni gaskiya ban gane kanshi ko sanyi ne ko menene ba. Don Allah a gaya min yadda zan yi kuma in magance shi.
To ga wata baiwar Allah da take buƙatar cewa wani farin ruwa mai yauƙi, amma da ta faɗi kalar ruwan, saboda akwai ruwa da yake da yauƙi sosai a jikin mutum.
Eh, da farko shawarar da za mu ce mata ta tafi asibiti idan yayi yawa, ta tafi asibiti.
Tafi dafta.
Kuma bayan ta tafi asibiti za ta iya amfani da ganyen magarya ɗanye a daka shi, ta ɗan sa ɗan kanumfari a tafasa shi ta ringa tsarki da shi.
Ganyen magarya.
Eh,
Ganyen magarya ta saka kanumfari.
eh.
Eh, dakawa za ta yi?
Ganyen magarya a daka shi a ɗan
Ta kirɓa.
A haɗa da kanumfari a kirɓa.
Kirɓa shi kenan.
Eh, kanumfari ba sai ta yi abin nan shi ba domin shi yana da yaji.
Eh.
Yana da zafi.
Eh, kuma kada ta sa da yawa. Ta sa ɗan kaɗan hakan nan.
Kamar irin ɗan na guntu.
Za ta iya ta sa in yayi da ɗumin shi ta yi tana tsarki da shi.
Tana tsarki da shi.
Mm, okay.
Amma ta je asibiti.
Mm. Saboda ta san menene yake damunta.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Mm. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina jin daɗin shirin ku sosai.
Muna
Masha Allah.
Ina da tambaya.
godiya.
Tambaya na shine
To, to.
yaya matsayin shan gaban namiji yake? A gaskiya mijina yana so, ni kuma bana son shi sosai. To ban san yaya matsayin shi a musulunci yake ba, yana da kyau ko baya da kyau?
Aka ce haramun ne.
Na gode.
Ba haramun ne ba. Eh, ƴar uwa.
To masha Allah, saboda wannan tambaya malamai da dama an yi musu tambaya a nan ma tashar Hausa Bakwai, kuma malamai da dama sun ba da fatawa a kai. Kuma na taɓa saurara da na manta sunan wannan malamin da ya yi bayani a kai, yake cewa wato namiji mace tana iya ta sha gabansa Saboda shi ainihi yadda dai suka yi bayani cewa maniyi bai da najasa, amma ina ga ko maziyi ne ke da najasa. Akwai dai bayanin da suka ba. Insha Allah da idan muka nemi wato bidiyon za mu sake sakawa saboda wato ku saurara. In dai har kuna bibiya Hausa Bakwai, za mu yi ƙoƙari mu nema, za mu saka muku kuma za ku saurara. Amma yanda ya ba da fatawa, ice gabar mace ana iya ma a yi, amma kuma saboda tana fuskantar cutuka da dama kuma tana al'ada ta wannan hanyar, to a nan ne wato ake gani kaman akwai ɗan matsala da ba za a iya wato a yi amfani da gabanta ba, insha Allah.
To Allahu a'lam, malamanmu na sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ina wuni ku, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To ya aiki? To Ubangiji Allah ya taimaka kuma Allah ya ba da sa'a, Allah ya saka ya muku da alkhairi.
Amin. Amin, amin.
Amin, amin.
Allah ya ƙara hazaƙa kuma Allah ya ƙara ilimi insha Allah.
Amin.
Ina da tambaya ne, na ce wai ya ne mace mene za ta riƙa amfani da shi saboda farjin ta ya cicciko?
Allahu akbar. To, 'yar uwa, tambayar ki nan kan ba mu shirya ba gaskiya, ba mu san me mace za ta yi amfani da shi saboda farjin ta ya cicciko ba. Mu dai muna yi nasiha da 'yan uwa mata, don girman Allah tushe-tushen nan a daina shi, ba shi da amfani ko kaɗan. Ba shi da amfani. Garin cuce-cucen nan maza su ce sun fi son mace mai ni'ima, mai waye, mai ruwa ko na huɗu, amma dai kuma mu ringa haƙura da abubuwan yanda mazajen mu suke suke da shi.
Domin iyayenmu ma suna cewa wai ba rabo da gwani ba kafin a mai da rabo gwani da
Amma Malama Aisha, ita wannan baiwar Allah fa ta fara aure kuma ta san cewa wancan mijinta na fari yana gamsar da ita.
ga yana gamsar da ita,
Sa'an nan ta zo ta auri wannan, shekara guda ne ko shekara 2 take faɗa, take cewa ba gamsuwa, sai dai ta ji zafi, amma ita tana ganin cewa yana gamsuwa, yana jin daɗinsa.
baya gamsar shekara ba gamsuwa, yana gamsuwa kuma har yana faɗa.
Eh?
Yanayin da wancan yake mata yanzu sai ta gaya mishi, sai ya canja yanayi.
Shi ta gaya mishi ba ya canja layi, haka ne.
Yanzu kika yi magana.
Mu ringa
Eh?
Ya.
sai ta gaya mishi ga yanda ya kullum muna faɗa muna cewa ko yanayin kwanciya a daina kwanciya a wuri ɗaya. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kuntu nahaitukum anil gila, ina ga kamar haka ne na hadisin, in dai ban manta ba malamanmu na saurara.
Alaihi wasallam.
Na zan so in hana ku yin gila, bi ma'ana a zo da mace da saduwa ta baya ba ta kwance haka gaba da gaba ba, a'a, shi ya ita ta kwanta a rigingine, shi kuma ya zo.
A yi ta cancanzawa.
Eh, domin ya ce Laraba suna ce idan aka sadu da mace na ta baya, wato idan cewa za a yi ciki ɗan zai zo a birkice. Sai Annabi ya ce na ga Yahudawa suna yin wannan position amma bai suna haifar.
Bai shafe.
Ni ma dai haka nan ne. Sai mu bani jin daɗi ni dai a halin da ake ciki yanzu. Kuma in ce akwai ƙarancin ruwa saboda yin gaji da wasannin ma yana mun wasa, ina mishi sosai da sosai wallahi. Amma da kyar dai ni dai kurum ana yi dai kullum ma dai ban jin daɗin abu.
To, ba zai iya kasance 'yan uwana mata da ma maza masu sauraron mu, ba zai iya kasance ce kullum baka gamsuwa ba.
Wato shi bai wasa kenan. Ko.
Mun gane ba. Il faut que wato kamar da muka ce a ringa canja position. Idan ana canja position watakila zai kawo abin nan.
To me yasa a shekara guda, shekaru 2 mace ba ta gamsu?
Mace ba ta gamsuwa har ko.
Warahmatullahi wabarakatuh. Na kuma dawowa game da wannan maganar. Wallahi ni dai aure na na biyu ne. A gaskiya zan faɗi gaskiya, mijina na farko bai dinga gamsar da ni ba, amma wannan kam alhamdulillah.
Haka muke so.
Isa nake ma ɗan uwa, idan ma baya wasa da matan shi ne, ya koma ya wasa da matan.
Eh, alhamdulillah.
Wallahi Allah ya sa dai mu dace.
Amin.
Kuma ɗan uwa, Allah ya sa ka yi amfani da abin da malamanmu suke faɗa.
Aka ke gada.
Domin wasan nan ba kamar shi a aure. Gaskiya iyaye na, wallahi yanzu na san na yi aure.
Ah.
Allah ya shige mana gaba.
To masha Allah, barakallah, muna jinjina miki. Gaskiya ne ƴan uwa, Allah ya albarkaci rayuwar auren ku gabaki ɗaya.
Ba ta faɗi gaskiya.
Masha Allah, barakallah.
Kai, bana yau kan maza ba su kira ba, amma wancan karon ne ma za su kai ta kira haka.
Eh. To muna sauraron ku ƴan uwa.
Kai Allah na guri.
Rashin gamsuwa shi yasa ba za su kira ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Eh?
Da rashin gamsuwa ba za su kira.
ta'ala wa barakatuhu. Ina yinin ku?
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.
Assalamu alaikum iyayena, sannunku da ƙoƙari, sannunku da ƙoƙari.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanga émission yana nan yana buɗe mana kai.
Yawwa.
Wallahi wajen magunguna mata waɗanda ba su jin daɗi wallahi saduwa. Amma yanzu dai alhamdulillah
To.
Mhm.
muna jin daɗin wanga émission. Allah ya ba ku lada.
Masha. Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Amina, amin.
Wa
Wa
Wa alaikum assalam.
alaikum assalam.
alaikum assalam. Murya nan kamar mutanen Ghana.
Eh, haka ne.
To ina gaida duk mutanen Ghana.
Mm.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa
Wa rahmatullahi wa
ta'ala wa barakatuh.
rahmatullah.
barakatuh.
Barka da warhaka, da fatan an wuni lahiya.
Barka.
Alhamdulillah.
Ya aiki kuma?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Amin.
Amin, amin.
To ni dai iyayena, tambayar da zan yi a gare ku, kamar ina ga in muka kwanta da shi wajen wasannin nan,
Karon farko fa mace ba ta gamsuwa.
Eh?
A bar da ƙaramin shekaru.
yana yin wasa sosai da ni. Yana yin wasa da ni, amma gaskiya ni ban na jin daɗin kwancin, kuma ban na kawo ruwa hallau jikina lokacin nan, mazi bai zawa jikina, haka zai shige ni.
Eh? A'a.
Ban na jin daɗin shi a koda yaushe, sai dai in ringa jin zafi ma in muna saduwa da shi.
Mm-mm.
Kuma nono in ya kama ma ciwo yake yi.
Mm-mm.
Shi ne na ce iyayena ina neman abun ga me ake cewa, ina neman ƙarin bayani a game da wannan matsalolin nawa.
Duk dai magana guda. Duk dai magana guda ne, kuma a nan muna ta ba da fatawa a kai. Ya kamata a ce wato mun gane baki ɗaya. Akwai wani lokacin kamar yadda malamai suka faɗa cewa akwai wasanni, kuma ita wannan baiwar Allah tana maganar cewa wasan ma gashi tana wasan tana me da me, amma har ila yau ba ta iya wato ta gamsu. Kuma a wannan maganar ya kamata a ce mata su karanci kansu da kansu.
Insha Allah.
Eh, ya kamata a ce mata su karanci kansu, mace ta san kanta, ta san jikinta. Domin yana daga cikin wannan matsalar. Kuma kamar take cewa shi wannan mai gidan nata yana wasa da ita sosai. To tana da akwai wani abin da ake faɗa da Faransa cewa tana nan bloqué, tana da blocus a ƙwaƙwalwanta.
Amma ba ta gamsuwa. A ciki. Ƙwaƙwalwanta.
Wato ba ta buɗe ƙwaƙwalwanta, ba ta ba da jikinta ga mijinta sosai.
Game da miji.
Eh, ba ta ba da jikinta sosai, tana da wato reserve, wato tana eh akwai eh bata ba ta miƙa jikinta baki ɗaya yayin wato jima'i.
Reta, reserve. Akwai abin take ragewa ba ta ba shi gaba ɗaya. Mm. Wasu jima'i.
Shi yasa suke da wannan matsalar.
Mm.
To masha Allah, barakallah. Haka ne kan ya kamata mace ta san yaya take. Yaya ina ne idan aka taɓa jikinki kike nan satisfied.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama, ina wuni?
Lafiya.
Malama, wannan sati na ji kun gayi maganin sanyi, ban ji da kyau, shine nake so a ƙara maimaita mini maganin sanyi wannan. Sannan ina fitsari ina jin zafi, kuma ruwa fari na gabana fitowa, gabana ruwan na wani iska iska haka. Na tambaya aka ce maganin sanyi ne. Na je ma asibiti an ka rubuta min wasu magani, yanzu sai na ji ba na jin, ban na ganin ruwan wannan, amma ina jin zafin samun fitsari. Aka ce in tambayi in na gani ana yi a Hausa Bakwai in tambaya a ciki. Na gode, Allah ya maida ku gida lafiya.
Baba Hajiya Matan Sarki, zaki iya ki bata bayani.
Wai take
ko na bambami, saboda take cewa tana jin abin nan.
Yana ɗan.
Eh.
Eh to, kaman abin nan, misalin kaman nata nan ka ai za ta iya ta yi amfani da bambami kaman da muka ce.
Ba bambami, kamar Najeriya sun fi amfani da
Me?
To ba ko ba su san bambami ba, ɓaure.
Eh, hararraɓi.
Ɓaure.
Ɓaure ta dai Hajiya wanda ce.
Gabaruwa.
Eh, gabaruwa. Ai to, za ta iya tafasa gabaruwa. Ta tafasa gabaruwan gabaruwa tana tsarki da shi.
Amma kar ruwan yayi
Kar yayi kauri.
To, Allah sa. Yau maza ba su kira ba ko kaɗan.
Lafiya lau.
Namiji ba.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ina gaida ku, ina jinjina muku. Ina jin daɗin wannan show da muke, ina ƙaruwa ƙwarai ƙwarai, muna ƙaruwa, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Mun gode, mun gode, mun gode wallahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi ina jin daɗin wannan shirin naku gaskiya. Allah ya ƙara basira kuma Allah ya taimaka. Allah ya ƙara danƙon soyayya. Na gode.
Amin, mu ma mun gode da kulawa.
Mu ma mun gode da kulawa.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai, barka da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
To barka.
Lafiya ƙalau.
To barka, barka da wannan lokaci. Wannan shiri na faɗakantar da mu. To Allah ya kai wannan tasha gaba, to Allah ya ƙara ilimi da basira.
Amin, amin.
To malama, tambaya na dai shine ni yanda zan yi samu maganin ƙara maganin ni'ima. Ina yawan saduwa da mijina bana gamsar da shi. Shine ko maganin ni'ima.
Ga yara ko. To, Hajiya Matan Sarki, muna sauraron ki ko kuma.
To wannan abin nan da batun maganar ni'iman nan fa da muke gani, wani fa zai zamana mutum yana da ma sanyi fa. Sanyin nan ma fa yana hana fa jin ni'ima fa, in muka gane. To amma mu she mu dinga amfani kawai, mu dinga shan ainihin maganin da zai kawo mace ni'ima. Ba ma tsaya mu magance ainihin batun maganar sanyin nan. Sanyin nan in ya abin nan ga wurin mutum baya jin fa ni'ima fa.
Sosai.
Duk me za a yi.
Busar da mace.
Duk, domin kun gani shi ciwon sanyin nan fa yana sa mace fa ba ta jin sha'awar namiji. Kun san da wannan?
Sosai.
To me ya ci a yi? Shi a fara magani.
Kuma na mace
Saboda tana tsoro ma ko da ta je za ta ji ciwo.
Za ta ji ciwo.
Na namiji yana saurin a wurin
ganewa abin fitsarinsa. Amma mace kuma ya cinye ta tukunna.
zai iya
Har kusan watanni 6 kafin
Sai ya busar mata da abin, ya busar mata da abin nan da jin daɗi.
A ringa neman maganin
Maganin sanyin nan, abin da za mu iya gaya miki shine ki fara ki sha maganin sanyin tukuna, sannan yanzu abin nan ki da batun magana.
Muna jawo hankalin 'yan uwa, musamman ma waɗanda suke nesa, Kamar mu ce waɗanda suke Najeriya.
Nesa. Najeriya, haka ne.
Kusan yawanci duk su ɓaure, su Taure, Nijar, su Ghana, waɗansu abubuwan da kuka ga muke amfani da shi nan, ko lalle ma.
Najeriya, Nijar, Ghana.
Mai lalle.
Ana tafasa lalle.
Ana tsarki da shi.
Magarya.
Na faɗa da magariya.
Ana sha na tsarki a sha.
Wata guda, wata biyu ma yayi,
shafawa a shafawa. Wani wata guda, wani wata 2, wani wata 3.
Haka ne.
Idan kika yi amfani da shi haka, Tabbatar cewa kina abin.
Za ki ji sha'awa na zuwa miki. Kina da sha'awa.
Amma mu muna daga nesa a nan, muna kawowa domin waɗanda suke a tare da mu a nan a kusa.
Haka ne.
Waɗanda suke a tare da mu a nan a kusa, za mu iya mu ba su, za su zo kuma za su sayi Amma ku a can.
a amma a can she mu gaya muku.
Saboda lokaci ya riga ka gani.
Eh to, a taƙaice 'yan uwana mata da ke yau za mu yi kulo akan sha'anin mallakan miji. Ina daɗa baku shawara. Ga littattafai nan da yake a hannuna, wallahi kada ku yi sake da shi. Duk wanda take son zaman lafiya da canji da mallakan miji da menene, wannan malama ba wai tallanta nake ba, wato ina jinjina mata. Na karanta littafin nan tun daga bangon farko har zuwa bangon ƙarshe, kuma yanzu haka ina ci gaba a
Hajiya matan sarki.
Na'am. Eh to, ba tare da ɓata lokaci ba, to muna gode wa duka masu kallon mu da kuma ainihin wanda suka gayyace mu, Allah ya saka da alheri. Mata su dinga ƙoƙari da mazansu, maza ma su dinga ƙoƙari da matansu, domin maganan bai zama abu ba guri ɗaya ba ne. Eh, kuma a san kamar da za a dinga zamantakewa, to a nan shi zamantakewa yayi kyau. A daina ɓoɓɓoye wa juna abubuwa.
Masha Allah. Masha Allah.
Abinda bai dace ba a faɗa wa juna, shi abu yayi kyau.
Insha Allah a nan ne dai muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ina gaida Hajiya Bintu a can ƙasar Nijar, wanda 'yar jarida ce a TV Truwa. Insha Allah Canal Truwa, muna gaida ta. Muna gaida kowa da kowa waɗanda suka wato sako sautukansu. Idan ma ba su ji ba, lokaci ne ya kawo kai, ba za mu iya mu wato ci gaba ba. Insha Allah kuma a nan dai za mu wato katse kashi na uku game da yadda ake wato mace za ta mallaki mijinta. Sai wani mako idan Allah mai kowa mai kuma ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Salam.